Sa'ad da sarki Dijali ya ji wannan tambaya daga bakin 'yar uwarsa Gimbiya Hursiya, sai ya janye jikinsa daga cikin nata suka fuskanci juna, sannan ya ɗan guntun murmushi irin na manyan kafirai masu taurin zuciya ya ce, "Haba yake 'yar uwata, ai har yanzu sharaɗinmu bai cika ba, domin ko sai idan na ga wannan jarumi ya shiga cikin ƙarƙashin tekun na ya ɗauko takobin Saiful Lijara, sannan zan bayar da gaskiya ga addininsa." Ko da jin wannan batu sai jarumi Hassanalu ya dubi sarki Dijali ya ce, "Idan har ka amince za ka karɓi addini na, tabbas yanzu zan shiga cikin wannan teku na ɗauko takobin da ta gagare ku ɗaukowa da izinin Ubangiji na." Gama faɗin hakan ke da waya sai jarumi Hassanalu ya juya ya faɗa wannan teku ya nutso zuwa ƙarƙashin ta, yana mai karanta addu'o'in samun sa'a da neman tsari. Allahu akbar. Yarda Allah ta fi ta kowa, wanda da Allah ya yarda da shi to fa babu wanda ya isa ya ture shi ko ya ga bayansa, sannan kuma babu irin matsayin da ba zai iya taka ba. Shi kansa jarumi Hassanalu lokacin da ya nutso zuwa ƙarƙashin tekun sai ya cika da ɗimbin mamaki bisa yadda ya ci gaba da numfashi tamkar akan ƙasa yake ba a ƙarƙashin ruwa ba. Sannan kuma ya ana tafiya da shi tamkar wani ne ke masa jagora, ba shi ne ke sarrafa gangar jikinsa ba, kuma gudu ake da shi a tsaye kamar gudun tauraruwa mai wutsiya. Cikin daƙiƙu kaɗan ya hango rundunar waɗannan miyagun aljanu masu gadin akwatin zinare wacce aka sanya takobin Saiful Lijara cikinta. Ko da waɗannan aljanu suka hango jarumi Hassanalu ya durfafo su a cikin tafiya mai ban al'ajabi, sai suka taso masa gaba ɗayansu suka baro akwatin ita kaɗai, maimakon aljani ɗaya tare shi kamar yadda aka tare sarki Dijalu. Aiko suna haɗuwa da jarumi Hassanalu suka rena kansu, domin kama sai rinƙa da ƙarfin tsaye ana ciccizga su. Nan fa aljanan suka rinka wani irin mugun ihu da ruri. Su jarumi Imnal da ke can bakin tekun sai da ihun aljanan da rurinsu ya ɗimauta su, suka je kamar su tsere da gudu, amma sai suka tsaya suka toshe kunnuwansu da hannayensu suka ci gaba da kallon bakin teku domin su ga abin da zai faru. Aiko ba a jima ba suka ga sassan jikin aljanan suna tasowa saman ruwan. Kafin a jima saman tekun ta cika makil da sassan jikin aljanan. Sai bayan kamar daƙiƙu 160 sannan suka ga jarumi Hassanalu ya fito daga cikin tekun riƙe da akwatin zinara. Yana zuwa bakin gaba, Hursiya ta rugo gare shi da gudu cikin tsananin farin ciki, ta rungume shi tana mai masa jinjina. Sarki Maharaz Malefa da Innal ma sai suka kama dariyar farin ciki. Nan take jarumi Hassanalu ya yi bismillah ya kama murfin akwatin ya balle shi da ƙarfin tuwo. Take murfin ya ɓalle, ko da aka yi arba da abin da ke cikin akwatin sai kowa ya cika da mamaki. Ba wai takobin Saiful Lijara ba ce kaɗai a cikin akwatin, har da mashin Galilul Haras tare da hular lamsara. Hassanalu ya ɗebo waɗannan kayan yaƙi guda uku ya zo da su gaban sarki Dijali ya zube su a ƙasa. Sannan ya dube shi ya ce, "Ya kai wannan sarki, yanzu gashi na ɗauko abin da ya gagare ku ɗauko, saboda haka sai ka cika alƙawari ka karɓi addini na." Ko da jin wannan batu sai sarki Dijali ya ta karkare ya bushe da dariya. Al'amarin da ya bai kowa mamaki kenan. Lokaci guda kuma sai turbine fuska, nan take idanunsa suka ciko da ƙwalla, har hawa ya fara zuba a lokacin da ya kura 'yar uwarsa Gimbiya Hursiya idanu. Dijali ya kau da kai ga barin kallon Hursiya ya dubi Hassanalu ya ce, "Ya kai wannan gawartaccen jarumi, kai sani cewa hakika yanzu addinin ka shine addinin gaskiya. To amma fa ba zan iya karɓa addinin ka ba, saboda burina shine na mutu akan irin tafarkin da iyayena da kakannina suka mutu a kansa. Abin kunya ne a gare ni a ce irin tsatson gidanmu ya kauce da kan turbar gado. Babban abin bakin ciki na shine zan mutu ban amfana da kayan yaƙi ba, yadda labari na zai bazu a ko ina cikin duniya, ya zama na cewa ba za a taɓa manciya da ni ba. Saboda me kake cewa mutuwa za ka yi alhalin ga ka a raye kana magana muna sauraron ka? Ku yi sani cewa mu duka mun dawo daga rakiyar tsafi da zancen aljanu, mun gane duk ƙarya ce. Tun daga shi ma mun ga takobin Saiful Lijara a waje ɗaya da hular lamsara da mashin Galilin Haras, alhalin an ba mu labarin cewa a waje daban-daban suke." Lokacin da sarki Dijali ya ji wannan batu sai hawa ya sake zubo masa ya ce, "Ya ke yar uwata, ki sani cewa wannan mugun duka da aljanu suka ma ƙarƙashin tekun nan sa'ad da nake ƙoƙarin ɗauko takobin Saiful Lijara ba ƙaramar illa ya mun, domin sun tara min jini a jika.
Tabbas shine zai zamo sanadin ajalina, ba zan tashi ba. Inda a ce ku na san zan rayu, to fa ba zan karɓi addinin musulunci ba, sai dai na karɓi waɗannan kayan yaƙi na mazan jiya domin na cika burina. Shin wani ya ci gaba da baki labarin mazan jiya daga inda na tsaya miki, ko baki samu wanda ya baki ba? Hursiya ta yi ajiyar numfashi ta ce, tabbas aljani Radiyan ya ci gaba da bani labarin hikimar Sadauki Shaddadu, har ya zo min inda ya haɗu da jaruma Ziyawul Haq. Suka yi gagarumin yaƙi, duk su biyun suka faɗa cikin wani rami mai zurfi wanda ƙasansa cibiya ce ta ruwan wata ƙorama. A cikin ƙoraman ne ma mashin Galilin Haras ya faɗa ruwan ya tafi da shi. Ko da Hursiya ta zo na azancanta, sai sarki Dijali ya dakatar da ita da hannunsa. A lokacin da ya tari, gudan jini ya zubo daga cikin bakinsa. Al'amarin da ya firgita Hursiya kenan, ta sake fashiya da matsanancin kuka, tana mai kankame shi a jikinta. Su su jarumi Imnal dukkaninsu sai suka kamu da tsananin tausayi, musamman da suka ga gashi sarki Dijalu yana kan gargara ajali, amma ga dukkan alamu ba shi da rabo na musulunta. Cikin matuƙar ƙarfin hali sarki Dijalu ya janye Hursiya da kan ƙirjin sai dube ta a lokacin da hawa yake zuba a idanunsa ya ce, ya ke yar uwata, ba ni da wata nadama a wannan duniya face guda ɗaya, ita ce zan tafi na baki a cikin begena, amma kuma ina farin ciki da naga kin samu masoyi, wato wannan baƙon jarumi. Ko ba komai zai iya ɗebe miki kewar rashin ɗan uwa da dangi, kuma za ki samu iyali a tare da shi. Yanzu zan yi ƙoƙari kafin rai halinsa na ƙarasa baki labarin jarumi Shaddadu, inda hali ma na ba ku labarin Sadauki Hulkas na birnin Romania mai hular lamsara. Game da waɗannan kayan yaƙi na mazan jiya kuwa da kuka gansu yanzu a tare a cikin wannan akwati guda uku, abin ya samo asali tun daga lokacin da kowane jarumi daga cikin mazan jiya ya rabu da makamansa. Shi dai mashin Galilul Haras daga lokacin da ya faɗa cikin wannan ƙorama sa'ad da Shaddadu da Ziyawul Haq suka yaƙi, to fa bai sake ganin mashin ba har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Kuma aljanu ne suka ɗauko mashin a cikin wannan ƙorama suka da shi nan cikin tekun Bahar Sufiya, suka sanya shi a cikin akwatin da aka ajiye takobin Saiful Lajara. Ya ke yar uwata, a nan gaba za ku je da ita ma hular lamsara ta zo tekun Bahar Sufiya. Ya ke yar uwata, yanzu ki saurara da kyau domin ki ji ƙarashin hikayar Sadauki Shaddadu. Sarki Dujali ya sake yin tari a karo na biyu, gudan jini ya zubo, al'amarin da ya sake jefa shi a cikin mugun yanayi kenan, kamar ba zai rayu. Amma sai ya ci gaba da bayani kamar haka. Lokacin da Karo Yaldisa ta sunkuci jarumin Shaddadu, ta saba shi a kafaɗarta, ta ruga zuwa cikin daji, sai da ta tafiya mai ɗan nisa ɗauke da shi, sannan ta iso bakin wani kogon dutse. Kai tsaye ta kunna kai zuwa cikin kogon, ta shimfiɗe Shaddadu a gefe ɗaya, sannan ta je ta karyo reshen bishiyoyi ta haɗe itatuwa, ta kunna wuta a cikin kogon, ta fara ƙoƙarin ɗinke ƙaton raunin da ke kan Shaddadu. Sai da ta gama ɗinke raunin ta shafa masa magani, jini ya daina tsatsafowa sannan ya farfaɗo. Ko da Shaddadu ya buɗe idanuwansa ya arba da Yaldisa zaune a gabansa, sai ya cika da tsananin mamaki. Ya kama waige-waige da dube-dube, nan take yunƙura da nufin ya miƙe zaune, amma sai Yaldisa ta danne ƙirjinsa ta mai da shi ƙasa kwance ta ce, kada ka tashi ya kai masoyina, domin ko ba za ka iya yin tafiya ba, don na san kana jin jiri, dole sai ka huta sannan lafiyar jikinka za ta dawo. Cikin tsananin ruɗewa Shaddadu ya dubi Yaldisa ya ce, ina mashi na? Yaldisa ta ce, ban tsince ka tare da mashinka ba, kai kaɗai na gani a bakin ƙorama a cikin mugun hali mai kama da suma ko mutuwa. Ni kai na hankali na bai kwanta ba sai a yanzu da naga ka farfaɗo daga wannan dogon suma. Ko da jin wannan batu sai hankalin jarumin Shaddadu ya dugunzuma ainihin fiye da koyaushe. Ya fara tunanin cewa ya bayyana mahaifiyarsa kunya, kuma shi kenan har abada ba zai samu nasara ba akan abokin gabarsa sarki Lafaru, muddin wannan mashi na Galilul Haras ya koma hannun Ziyawul Haq. Na fa zuciyarsa ta kama wasu wasan inda mashin yake a halin yanzu, don ba shi da tabbacin cewar yana hannun Ziyawul Haq. Cikin alamun tsananin damuwa ya dubi Yaldisa ya ce, ya ke wannan ma'abociyar karamci a gare ni, hakika kin yi min taimakon dawa zan taɓa manta da shi ba a rayuwata. Don haka na yi miki alƙawarin zan yi miki babbar sakayya a nan gaba. Ko da jin wannan batu sai Yaldisa ta murmushi ta ce, ba na buƙatar ka biya ni abin da ne maka da dukiya, amma ni akwai alfarmar da zan nema nan gaba a wajenka. Shaddadu ya dubi Yaldisa cikin mamaki ya ce, ke ko wace irin alfarma ce wannan zaki nema a wajena? Yaldisa ta murmushi ta ce, Kai haƙuri, ba zan iya faɗa maka ba yanzu, sai a lokacin da za ka biya ni ladan da kai niyya. Yanzu dai na san hankalinka a tashe yake saboda rashin ganin mashinka. Abin da za a yi shine zan bar ka a nan cikin wannan kogon dutse domin ka huta, kuzarin ka ya dawo. Ni kuma zan koma can cikin gidan sarauta. A can ne zan samu labarin inda mashinka yake, saboda na fuskanci cewar waɗannan abokan gaba naka sun haɗa kai da sarauniyarmu domin a gabayanka. Sa'ad da Shaddadu ya ji haka sai ya kamu da murna ya ce, in ma za ki je ki aiwatar da hakan, lalle zan kasance mai zuba idanu domin ganin dawowarki. Yaldisa ta murmushi mai taushi a gare shi ta ce, zan yi ƙoƙari na dawo da wuri, kuma ka kwantar da hankalinka, babu abin da zai same ka muddin kana cikin wannan kogo. Tana gama faɗin hakan sai ta juya ta fice da sauri, ta ruga da gudu ta nufi hanyar da za ta fitar da ita daga cikin dajin gaba ɗaya. Al'amarin aljani Maraful da Wuskuwa sai da ya shafe kusan sa'a guda yana neman jaruma Ziyawul Haq a saman wannan ƙorama har ma da ƙarƙashinta, sannan ya hango ta a can gaɓar ƙorama a kwance, ko alamar rai babu a tare da ita. A ɗimoce duro ƙasa ya ɗago ta zaune, sai ga ashe da ranta domin tana numfashi sama-sama. Sannan ga ƙaton rauni a kanta, wajen ya dare, jini na zuba. Cikin hanzari ya ɗinke mata wannan rauni, sannan ya tofa mata waɗansu ɗalasumai na tsafi a kan raunin, amma sai ga sihirin tsafin yaƙin tasiri. Al'amarin da ya tashi hankalinsa kenan. Bisa dole ya je ya samu waɗansu ganyayen bishiyoyi ya dandaka su, sannan ya shafa a kan raunin. Jaruma Ziyawul Haq bata farfaɗo ba sai bayan tsawon sa'a 1.5. Idanuwanta na buɗewa ta miƙe tsaye zumbur cikin kuzarinta, tamkar babu abin da ya same ta. Ta dubi gabas da yamma, kudu da arewa, bata ga abokin faɗarta ba sai aljani Maraful da Wasu. Cikin kaɗuwa da damuwa ta dubi Maraful da Wasu ta ce, ina abokin gabar ta mai yake? Maraful da Wasu ya ajiye zuciya cikin alamun takaici ya ce, ban gan shi ba, ke ma ban gan ki ba, sai da na sha wahalar neman ki a cikin wannan ƙorama. Ya ke abar ƙauna ta, ki sani cewa ni yanzu babban tashin hankali na shine sihirin tsafi na da naki gaba ɗaya sun daina tasiri, kuma ban san dalili ba. Ina sa ran cewa shi ma jarumi Shaddadu nasa sihirin tsafin ba zai yi aiki ba, amma fa idan har ya ga mashin Galilul Haras to sihirin nasa zai dawo. Tabbas ba wani abu ne ya janyo lalacewar sihirin tsafin namu ba da nasa, face haɗuwar makaman yaƙin ki da mashin sa na Galilul Haras. Ko da aljani Maraful da ya zo na zancensa, sai ita ma jaruma Ziyawul Haq hankalinta ya dugunzuma fiye da koyaushe, ta rasa abin da ke mata daɗi a duniya. Ziyawul Haq ta dubi Maraful da Wuz cikin alamun tsananin damuwa ta ce, to yanzu menene abin yi? Maraful da Wuz ya ce, ba mu da wani zaɓi wanda ya fi mu ba zama neman jarumi Shaddadu da mashin Galilul Haras a cikin wannan kogi. Idan ba mu gansu ba sai mu koma zuwa gidan sarautar sarauniya Zubaina mu sake neman taimakonta, tunda dai da ɗan gari akan ci gari. Ita ce za ta iya sanin duk inda za a iya zuwa a ga Shaddadu. Ni kam ina zargin cewa akwai wanda yake taimakon jarumi Shaddadu a cikin garin nan. Ziyawul Haq ta numfasa ta ce, tabbas biri ya kama da mutum, domin inda babu wanda yake ɓoye shi babu yadda za mu neme shi mu rasa, duk da cewa sarauniya Zubaina tana ba mu taimakonta. Ba tare da ɓata wani lokaci ba aljani Maraful da wasu ya rankwafa ƙasa, Ziyawul Haq ta hau kansa ta zauna, sannan ya buɗe fuka-fukansa ya sama suka ci gaba da kewaya wannan ƙorama suna neman jarumin Shaddadu tare da mashin Galilul Haras, amma sai da suka duba ko ina ba su gansu ba. A sannan ne Maraful da ya sako ƙasa bisa turba. Ziyawul Haq ta sako da kansa ta dube shi cikin tsananin damuwa ta ce, yanzu ta yaya za mu iya koma gidan sarautar sarauniya Zubaina alhalin sihirin tsafin mu ya daina aiki, ba za mu iya rikidewa ba zuwa siffar mafarauci da karansa? Maraful da ya jinjina kai ya ce, tabbas zancen ki dutse ne, to amma ba mu da wani zaɓi face ki je ki gaya Zubaina cewa kin fito ne farautar na abokin gabanki mai suna jarumi Shaddadu, kuma ki siffanta kamanninsa, tunda masu gadin ƙofar sun gan shi kuma tabbas sun sanar da Zubaina kamanninsa, tana jin bayanin ki za ta aminta da ke kuma za ta baki haɗin kai. Ita ma fa sarauniya Zubaina gawurtaccen matsafiya ce, idan na bi ki muka je tare za ta farke mana laya, tunda mu yanzu namu sihirin tsafin baya tasiri. Zan ci gaba da zama a nan dajin har zuwa sa'ad da za ku sake fitowa farauta jarumi Shaddadu. Fata na kawai shine a ce Shaddadu baya tare da mashinsa na Galilul Haras. In dai baya tare da mashin, tabbas wannan karan zaki samu nasarar halaka shi. Ko da jin wannan batu sai jaruma Ziyawul Haq ta kama da tsananin farin ciki, nan take tiba aljani Maraful da wasu sallama ta tafi zuwa cikin gari.
Sarauniya Zubaina na zaune a fadarta ana tafiyar da harkokin faɗa, sai ga waɗannan dakaru da suka tafi farautar jarumi Shaddadu tare da mafarauci sun shigo da gudu. Da zuwan su gaban karagar Zubaina sai suka zube ƙasa suna haƙi. Aka rasa wanda zai ce kala. Cikin fushi Zubaina ta daka musu tsawa ta ce, ina wannan mafaraucin yake? Ku bani labarin abin da ya faru. Shin an kamo wannan tsageren jarumin ne? Ko da jin wannan tambaya sai ɗaya daga cikin dakarun ya dubi sarauniya, sannan ya sake rusuna a gabanta ya bata labarin duk abin da ya faru, iyakar abin da suka gani da idanuwansu. Ko da jin wannan labari sai hankalin sarauniya Zubaina ya dugun zuma ainin, ta miƙe tsaye ta kama kai kawo cikin tsananin damuwa. Al'amarin da ya matuƙa ba fada ta mamaki kenan. Wazirin ta dube ta ce, ya shugabata, washi menene dalilin da ya sa kika yi matuƙar damuwa ne akan lalle sai kin kama wannan baƙon jarumi? Ni na ganin cewa tunda da an yi iya ƙoƙari akan a kama shi abu ya gagara, ya kamata a haƙura haka, domin idan aka ci gaba da matsawa za a yi asarar rayukan dakarunmu da dukiyarmu. Wajen haka sai Zubaina ta dubi wazira a fusace ta ce, akwai abin da nake son na karɓa a hannunsa wanda ya fi rayukan dakarun namu da dukkan dukiyoyinmu daraja da amfani. Tuni ne bincike a cikin hallarar tsafina na gano cewa wannan baƙon jarumi yana tare da wani mashi wanda ake wa laƙabi da mashin Galil Haras. Duk wanda yake tare da wannan mashi zai iya yaƙar duniya gaba ɗayanta, domin komai yawan mayaƙa zai iya halaka su shi kaɗai. Ko da jin wannan batu sai gaba ɗayan mutanen da ke fadar suka cika da tsananin al'ajabi. Waziri ya ce, yanzu ta ya za mu iya zuwa mu kamo wannan baƙon jarumi alhalin ba mu san inda yake ba, kuma idan har yana tare da mashin ai ba za mu iya kama shi ba. Ko da jin wannan batu sai jikin sarauniyar Zubaina ya sanyi, ta rasa abin da za ta ce. Kwatsam ba zato ba tsammani sai suka ji an ce, ni zan iya taimaka a ga inda wannan baƙon jarumi yake har a kamo shi. Cikin kaduwa kowa ya waiga baya aka dubi bakin ƙofar shigowa fadar, sai aka yi arba da jaruma Ziya'ul Haq tsaye. Cikin mamaki sarauniya Zubaina ta dubi Ziya'ul Haq ta ce, ke kowa ce ke kuma daga ina kika fito? Da jin wannan tambaya sai Ziya'ul Haq ta rusuna ta kwashi gaisuwa, sannan ta ɗauko kai ta ce, ni suna na Badiyatul Laumara, kuma na fito ne daga can nahiyar ƙasashen da ke gabashin taku. Na baro gida ne saboda farautar babban abokin gaba ta jarumi Shaddadu, wanda a halin yanzu yana na a cikin birnin nan naki ya ɓuya bisa taimakon ɗaya daga cikin mutanen garin nan. Ina son mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ni da ke domin mu samu nasarar kama wannan azalumin jarumi mu masa kisan gilla, saboda ina da labarin irin ɓarnar da ya yi a cikin wannan birni naki, sannan ya karya miki doka. Sa'ad da Ziya'ul Haq ta zo na zancen ta sai sarauniya Zubaina ta bushe da dariya. Al'amarin da ya bai kowa mamaki kenan a fadar, har da ita kanta Ziya'ul Haq ta ce, haba yake Ziya'ul Haq, ya ga sarki Lafara na birnin Ƙofa da, saboda me zaki ɓoye min kanki alhalin na san kowa ce ki, kuma na san abin da ya baro ki daga gida. Ai ni da ke za ni ce ta tadda mu je mu. Na sani cewa ke baki da wani buri wanda ya fi ki kashe jarumin Shaddadu, sannan ki je ki kama mahaifiyarsa a raye ki kai ta wajen mahaifinki ku yi mata kisan wulakanci. Ni kuma ba da burin da ya huna mallaki mashin Galil Haras da ke hannun Shaddadu. Saboda haka na amince mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin kowannen mu ya cika burinsa. Idan kin amince yanzu sai ki bi ni zuwa cikin turakata domin mu zauna mu tattauna, ke ma ki ci abinci ki huta. Yayin da sarauniya Zubaina ta zo na zancen ta sai Ziya'ul Haq ta murmushi ta ce, na amince. Nan take sarauniya Zubaina ta ja Ziya'ul Haq zuwa cikin gidan sarautar, suka wuce har zuwa cikin turakarta suka zauna. Zaman su ke da wuya kuyangi suka kawo abinci da abin sha na alfarma, suka kama ci da sha suna hira cikin nishaɗi da annashuwa, tamkar sun kasance 'yan uwa ko kuma aminan juna. Bayan sun ci sun sha sai aka kawo musu giya. Ko da Zubaina ta zuba giyar a cikin kofuna guda biyu ta miƙa Ziya'ul Haq domin ta sha, sai ta ƙi karɓa, ta dube ta ta ce, ya ki wannan sarauniya, ki sani cewa ni a daji aka haife kuma a cikinsa na girma, don haka ban saba da shan giya. Amma kuma babu abin da iyayena ba su koya min ba dangane da irin rayuwar da ake a cikin birni. Ko da jin wannan batu sai sarauniya Zubaina ta bushe da dariya, sannan ta ce, na yarda da wannan labari naki, amma na tausaya miki kuma na tausaya iyayenki da suka yi rayuwar dole a daji saboda tsoron sharrin mahaifiyar Shaddadu. Lalle idan har kina son iyayenki su samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, dole ne ki iya ƙoƙarin ki tabbatar da cewa kin samu nasarar kashe jarumin Shaddadu. Wai shin ma ke ba kya son ne ki ga mahaifinki sarkin Lafari ya koma birnin sa ne na Ƙofa ya karɓi karagarsa ta mulki?
Hakika a duniya babu mutumin da ya fi zama abin tausayi sama da wanda ya rasa dukiya ko mulki, domin ya ɗanɗana daɗi mara misaltuwa kuma daɗin ya zo ya salwanta. A cikin wannan irin yanayi kike tsammanin zai tsinci kansa? Ziyawul Haq ta duba sarauniya Zubaina ta ce, ina mai tabbatar miki da cewa ta kowane hali sai na ga na tabbatar da na samu nasara akan Shaddadu da mahaifiyarsa. Yanzu ke taya kike ganin cewa za mu iya kamo Shaddadu mu hallaka shi? Ko da jin wannan tambaya sai sarauniya Zubaina ta yi murmushi sannan ta ce, bisa binciken da na yi akan hallarar tsafi na, na gane cewa ba wani ba ne ya taimaki jarumi Shaddadu ba a cikin wannan gari na ya ɓoye shi ba sa'ad da nake matuƙar neman sa face wata baiwa ta kuma karuwa mai zaman kanta wacce ake kira Eldisa. Akwai wani gidan sai da abinci na wanda Eldisa ce ke kula da shi. A nan ne ta fara haɗuwa da jarumi Shaddadu. Tun a wannan gida ne na shirya masa tugun da za a kashe shi a ɗauko min mashinsa na Galilul Haras a kawo min, amma sai ya tsallake wannan tarko na bisa ƙarfin dantsansa da kuma taimakon Yaldisa, inda ta ɗauke shi ta kai shi can cikin gidanta ta ɓoye shi a cikin wani ɗaki da ke ƙarƙashin ƙasa. Ni da kaina tare da dakaruna mun shiga har cikin gidan Yaldisa mun duba ko ina ba mu ga jarumi Shaddadu ba. Duk ban gano wannan al'amari ba sai a yau da na tsananta bincike a cikin madubin tsafi na. Tabbas ko shakka ba na yi, a yanzu haka ma duk inda jarumi Shaddadu yake yana tare da Yaldisa. Abin da ya ɗaure min kai shine na yi iya bincike na na kasa gano inda suke a yanzu. To amma idan sun san wata ba san wata ba, tunda jarumi Shaddadu ya mana wuyar gani da kama, ai ita Yaldisa ba za ta mana wuya ba. Kamata ya mu kamo Yaldisa mu zo mu tsare ta nan fada, kuma mu sa a cigiyar cewa idan jarumi Shaddadu bai kawo kansa fada ba a cikin sa'a 14 za a kashe ta ta hanyar ratewa. Na tabbatar da cewa ba zai iya zuba idanu yana gani a kashe ta ba saboda halaccin da ta masa a zuwansa wannan gari nawa. Lalle zai iya ƙoƙarin sa ga ya ceci rayuwarta duk da cewa ba san ta yake ba. Hasali ma shi bai san menene su ba, kuma bai taɓa san ƴa mace ba ko ya sha'awarta. Kin ga da zarar jarumi Shaddadu ya zo fada in yana tare da mashin Galilul Haras za mu sa shi ya miƙo shi gare mu ko mu kashe Yaldisa. Idan kuma baya tare da mashin sai mu haɗa ƙarfin mu ni da ke mu yaƙe shi. Ba shakka in muka haɗa jaruntakan mu ni da ke sai mun rinjaye tasa mun halaka shi. Lokacin da Ziyawul Haq ta ji wannan jawabi na sarauniya Aldisa sai ta ajiye zuciya sannan ta ce, to ke menene ribar ki idan muka kashe Shaddadu baki samu mashin Galilul Haras ba? Ko da jin wannan tambaya sai sarauniya Zubaina ta kama in ina ta rasa me za ta ce, amma sai ta wayance ta ce, ai kashe Shaddadu abu ne mai muhimmanci a gare ni, ko dan saboda kwararan dalilai guda biyu. Dalili na farko shine Shaddadu ya shigo har birni na ya karya min doka, kuma ya nakasta min dakaruna da yawa, ya karya min ƙofar gari. Dalili na biyu kuma shine ko da baya tare da mashin Galilul Haras, ai mashin yana na a cikin birnin nan na, tunda a bincike na na gani cewa mashin ya fada cikin wannan korama wacce kuka fada cikin take da shi tun farkon fara fadan ku sa'ad da mashin Galilul Haras ya haɗu da takobinki. Ina mai tabbatar miki da cewa ke ma yanzu gaba ɗayan sihirin tsafin ki ya daina tasiri kamar yadda na jarumi Shaddad ya daina. Amma ba ki sani cewa da zarar mashin Galilul Haras ya dawo hannunsa, shikenan tsafinsa ya dawo. Don haka dole ne mu yi iya ƙoƙarin mu tabbatar da cewa mashin bai dawo hannunsa ba. Ya zama na cewa hannunmu ya riga nasa kaiwa kan mashin. Lokacin da sarauniya Zubaina ta zo na zancen ta sai hankalin Ziyawul Haq ya dugun zuma. Ta fara tunanin cewa haɗa kan da take ƙoƙarin yi da sarauniya Zubaina ba shi da wani amfani. Domin idan Zubaina ta mallaki mashin Galilul Haras, tamkar ta mallaki komai da kowa ne na duniya. Don haka mahaifinta ma da ƙasarsu ta birnin Kufa za ta dawo ƙarƙashin sarauniya Zubaina. Nan take wani tunani ya faɗo Ziyawul Haq ta ce a cikin ranta, wai shi menene ya hana mahaifiyar Shaddadu ƙoƙarin mulkar duniya a lokacin da ta mallaki mashin Galilul Haras? Maimakon haka sai ta sallama mashin ga Shaddadu saboda kawai ya zo ya neme ni ya halaka ni kuma ya halaka mahaifina. Tana cikin wannan tunani ne sarauniya Zubaina ta katse mata tunanin, ta dafa kafaɗarta ta ce, yanzu zan sa a kai ki masauki domin ki kwanta ki huta. Sai gobe za mu fita ni da ke mu aiwatar da wannan gagarumin aiki don cika burinmu. Ko da gama faɗin hakan sai Zubaina ta kira wata kuyangarta ta haɗa ta da Ziyawul Haq, aka tafi da ita zuwa masaukinta. Babban kuskuren da Ziyawul Haq ta yi shine da ta manta da batun abokan tafiyarta aljani Maraful da Bus.
Kamata ya ta koma can daji inda suka rabu ta sanar da shi abin da ya faru tsakaninta da Sarauniya Zubaina. Amma sai ta manta da hakan gaba ɗaya.